Wallahi ana cikin wani yanayi. An yi sallar Juma'a raka uku a Najeriya. Malam Aminu Daura ya bada labari a wani gari, ba zan faɗi sunan garin ba, shi da ya faɗa. Sallah ake na la'asar, ana zaman tahiya ta ƙarshe, aka yi tahiya, aka yi salatin Annabi, aka ƙara salati, aka yi addu'a, kowa ya gaji, liman bai sallama ba. Da aka gaji da zama sai aka fara subhanallahi. Wasu abin da liman ya ce, ce Allah sauwaƙe, shi ne sallaman da yi. Sannan ya tuna fa a sallah ake, wallahi ya manta ma sallah ake. Kun baki liman ya ce Allah sauwaƙe, ya waigo ya ga mutane na bayan shi. A daidai lokacin liman kwana 3 wallahi gidan shi baya abinci ba. Shi wannan da ya ce Allah sauwaƙe ne, kwana 3 gidan shi baya abinci ba. Aka cire hula aka dan zazzaga. Ina fasto zai shiga wannan halin? Fasto ya fi ƙarfin wannan abu, sai dai limaman ku. Liman da ya sabon ɗinki a fara gulma. Wannan al'adar musulmai kenan, mutanen mu haka suke. An so a ga malami a wulakance. Shi yasa waɗanda suka kasa daurewa suke bin 'yan siyasa, suka zama 'yan kwangilan 'yan siyasa. Waɗanda kuma suka ƙi daurewa, kun ƙi ku taimaka musu. Wanda suka daure ɗin, kun ƙi ku taimake su. To dole sai mun gyara wannan, ba ɗabi'a bace mai kyau.